الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فما دامت تلك بعض آفات اللسان فيجب الحذر منها، ويجب علينا أيها الإخوة أن نطهر ألسنتنا منها فنستبدل بها غيرها من مطهرات اللسان، فنكثر من تلاوة القرآن الكريم مع التدبر والتفهم لنزداد إيمانا مع إيماننا. قال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. ولنكثر من ذكر الله تعالى لتسجل أسماؤنا في قافلة الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. فلنجهد في ترتيب ألسنتنا بكثرة الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال عليه الصلاة والسلام: أكثروا الصلاة علي فإن الله تعالى وكل بي ملكا عند قبري، فإذا صلى علي رجل من أمتي قال لي ذلك الملك: يا محمد، إن فلان ابن فلان صلى عليك الساعة. أخرجه الديلمي في مسند الفردوس عن أبي بكر، وصححه الألباني في الصحيحة. وعلينا بالقيام بواجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فعلينا أن ننشر الكلمة الطيبة فيما بيننا، لأن الكلمة الطيبة صدقة. وعلينا أن نقوم بالإصلاح بين الناس، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. يا أيها المسلمين، a yau za mu tattauna ne dangane da haɗarin harshe, dangane da matsala da harshe ka iya jawo wa mutum, ko alkhairin da harshe zai iya jawo wa mutum. Harshe wata gaba ce da ita mutum ke shiga musulunci, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Da ita kuma mutum ke fita daga musulunci lokacin da ya furta abin da yake kishiyar haka, ko ya kafircewa abin da ya wajaba imani da shi da harshensa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana kashedi dangane da abin da za mu furta da bakinmu. Lalle mu yi taka tsantsan, mu tabbatar magana ce ta gaskiya, ba magana ce ta barna ba. Allah maɗaukaki ya ce: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibici abin da baka da ilimi, kada ka ce na sani alhalin baka sani ba, kada ka ce na ji bayan ko baka ji ba, kada ka ce na gani alhalin baka gani ba, kada ka ce ina nan aka yi alhalin baka nan aka yi. Shine wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada. Lalle ji da gani da zuciya da mutum ke taskance al'amurra da ita na alkhairi ko kishiyarsu, duk wannan abin tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama. Da me yawon bakin kai gudana, da zikirin Allah da salatin annabi, ko da ashariya da yi da mutane da cin mutuncinsu? Da me harshen ka yayi motsi, maganganu na daidai ko maganganu na kuskure? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, dan adam zai iya yin zance da kalma ɗaya min ridwanillahi, ta neman yardan Allah, la yalqa laha balan, bai bayar da kulawarsa game da wannan kalmar ba, bai ɗauka ta isa komai ba, yarfa'uhu Allahu biha darajat, amma sai Ubangiji ya ɗaukaka shi darajoji a sanadiyyar wannan kalma. Wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sukhtillahi, dan adam zai iya furta kalma ɗaya ko jumla ɗaya, sentence guda ɗaya na wani zance da zai jawo fushi na Allah, na saba wa Ubangiji, la yalqa biha balan, dan adam yana ganin ba komai ba ne wannan zancen, ba komai ba ne wannan maganar, yahwi biha fi jahannam, ya surmiya cikin wutar jahannama a sanadiyar wannan kalmar ɗaya, wannan jimlar guda ɗaya. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Kuna sanar da hadisin Abu Dharr? Hadisin yana da tsawo, amma na take ta wajen mahallin shahid ɗinsa.
Daga inda manzon Allah ce da Abu Dharr, "Ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi? Kana sai in faɗa ma abin da ya mallaki dukkan alkhairin da na ambata ma a baya?" Bayan ya ambata masa abwabul khair, sai ce ga milaku zalik, abin da duk ya mallaki wancan gaba ɗaya. Abu Zar ya ce, ba ni labari. Sai manzo Allah ce, kuffa alayka haza, ka riƙe wannan, ya nuna masa harshe, kai taka tsantsan da wannan, cikin me zaka ce, me zaka faɗa. Sai Abu Zar ya ce, wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bi? Yanzu zance ma da muke za a kama mu da shi ranar tashin kiyama? Za a dora mana zunubi akai dan mun yi zance? Za a kama mu dan a ba mu lada ko a ba mu zunubi kawai dan zancen baka hira? Sai manzo Allah ke sakilatka ummuk, kai tonka da ka kasa fahimtar wannan zance. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Yau akwai abin da ke yin wurgi da mutane cikin wuta, fuskar su ta fara konuwa da wuta ko karan harshen su ya fara dosanuwa da wuta, in ba girbe girban harsunan su ba? Ai abin da yake jawo a yi ma mutum wannan sakamakon shine abin da harshe ke furtawa na maganganu da ba su dace ba. Da haka ya uwa musulmi, akwai dangin cuta ta harshe, akwai dangin haramun na harshe wanda suke da yawa. Mun cika majalisunmu da wuraren hiranmu da wuraren shakatarmu da su, a zaune ko a tafe, da wuya a samu ɗaya daga cikinmu bai kawo ɗaya daga cikin mafiya fitowar illolin harshe ba wanda zan mana kidayarsa yanzu. Abu na farko, giba. Giba shine yi da mutum. Ubangiji ta'ala ce, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar ɗayanku yayi da wani. Manzo Allah ya fassara mana cikin hadisin Muslim, ya ce abin da ake nufi da ghiba, zikruka akhaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Matukar wani baya nan, ka ambace shi sa'ilin da baya nan da abin da inda ya ji ba zai so ba, to kayi da shi. Wannan shine ma'auni, shine definition, shine ta'arifi na ghiba, zikruka akhaka bima yakrah. Sai wani sahabi ya ce, manzo Allah, ko da abin nan da na faɗa laifinsa ne, na yi giba? Na ce dogo, kuma dogon ne a halitta. Na ce gajere, kuma gajeren ne. Na ce marowaci, a ɗabi'a sa marowacin ne, marowacin ne. Sai manzo Allah ce, idan abin da ka faɗa ɗin nan halittarsa ne, duk da haka kai gibarsa. Idan ko abin da ka faɗa ba halittarsa ba ne, ba halayyarsa ba ne ba, to kai masa buhuta ne wanda ya fi giba muni. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Da haka duk lokacin da zan tattauna game da wani, to ya zanto abin da zan faɗa wanda zai so ne, ba wanda baya so ba. Ko da abin nan nasa ne a halitta ko nasa ne a halayya, matuƙar ba zai so ba, to kar in faɗa bayan baya nan fa, sai fa in a gaban idansa ne. In a gaban idansa ne ban yi gibarsa ba, amma in yana baya nan, to in tabbatar na yi gibarsa. Shine Allah ce, wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar tashin ku yi gibar sashi. Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud. Ummuna Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, take sukar kishiyarta da ba ta nan, ita ce Safiya. Take cewa da ita, hasbuka min Safiyyata kaza wa kaza. Ai Safiya kan yar gajeruwa ce, ka more da mace ba dan gajartar ta ba. Ma'ana irin suka da kishiya za ta iya da kishiya uwarta. Da manzon Allah ya ji wannan kalma daga bakin Ummu na Aisha, duk da faɗin da take da ita a wajensa, sai ce da ita, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazijat. Wallahi kin faɗi wata kalma da za a garwaya ta da ruwan teku da ta gurɓata shi gaba ɗaya. Ka duba yawan ruwan teku, manzon Allah ce inda zaki furta wannan kalmar a ruwan teku da ta gurɓata wannan ruwan teku gaba ɗaya, saboda munin wannan kalmar. Wannan hadisi ne sahihi. Sannan Safiya din kanta bintu Huyay bin Akhtab tana da raƙumi wanda in za a yi tafiya matan manzon Allah kowace tana da abin hawanta. To ita raƙumin Safiya sai ya kamu da rashin lafiya, kuma za a yi tafiya. To ita kuma Zainab bintu Jahash tana da wani adadi na raƙuma, ba raƙumi ɗaya gare ta ba, kila ta sai waɗansu nata daban. Sai manzon Allah ya ce da ita, ki bai wa Safiya aran raƙumi mana, ko ki bata guda ɗaya a cikin rarar naki da kike da shi. To an ce ta bai wa kishiyarta, sai ta ce, ko sai tilkal yahudiyya, wannan ba yahudiya zan ba raƙumi na? Ba zan bayar ba. Abinda take nufi da ba yahudiya, Safiya bintu Huyay babanta ba yahude ne. To amma kuma ita ai musulma ce, kuma gaskiya tana cikin ummahatul mu'minin. In ban da kishi, menene na tunawa mutum tarihin gidansu? Kaga ai ba daidai ba ne ba wannan. Lokacin da ta faɗi wannan kalma, sai manzon Allah ya nuna mata fushinsa, ya kaurace mata, ko rabon kwana baya yi da ita har watan Zulhijja ya mutu gaba ɗayansa, Almuharram ya mutu gaba ɗayansa, har aka ci waɗansu kwanaki cikin watan Safar kafin manzon Allah ya dawo ya ci gaba da mu'amala da ita, dan ladabtar da ita kar ta sake furta wannan kalma.
Wannan sai ke nuna ɗaukan mataki ga dukkan mutumin da ya riba, matakin da ya dace da zai iya hana faruwar irin haka, kamar yadda manzon Allah ya ga waɗannan mata na shi. Manzon Allah ke bada labari ga Anas bin Malik dangane da Lailatul Isra wal Mi'raj, yace ya ga wuta, sai ya ga waɗansu mutane an sa musu farce na tagulla na ƙarfe, suna ta yakushin fuskar su da ƙirjin su. An ce sai na tambaye manzo Allah, ce sai na tambaye malaika Jibril, man haula ya Jibril, waɗannan wani irin mutane ne, wani irin laifi suka yi a duniya za a yi musu wannan sakamakon gobe kiyama? Sai mala'ika Jibril ya ce humul ladina ya'kuluna luhuman nas wa yaqauna fi a'radihim, su ne wanda suke cin naman mutane, suke shiga cikin mutuncin yan uwansu. Wani baya nan, ka yi da shi, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka yi masa kage, ka faɗa abin da yake na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba game da shi. Wannan shine sakamakon mai irin wannan ranar tashin kiyama. Abu na biyu, annamimanci. Annamimanci shine gulma, ka ɗauki zancen wane ka kai wa wane da nufin haɗa faɗa, ko daga su wane ka kai wa su wane da nufin haɗa faɗa, ko daga wance ka kai wa wance, daga mutum ɗaya ne zuwa ɗaya, daga jama'a zuwa jama'a, daga unguwa zuwa unguwa, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga wannan shugaba zuwa wancan shugaba, wannan malami zuwa wancan, wancan shugaban jam'iyya zuwa ga wancan. In dai kayi wannan da nufin haɗa husuma tsakanin mutane guda biyu, wannan shine annabimanci. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari yace la yadkhulul jannata namamun, mai annamimanci da gulma ba zai shiga aljanna ba. A wata riwaya yace la yadkhulul jannata qattatun, mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Ibn Hajar yace da namam da qattat duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin magulmaci, mace ko namiji. Waɗansu malamai suka ce akwai bambanci. Namam shine wanda zai zauna a hira da shi, da ya tashi sai ya maza ya je faɗa, ai kaji abin da aka faɗa da baka. Qattat ko ba da shi ake hiran ba, waɗansu mutane suna gane, sai zo yake satan zancen su, ya dan karkata kunne dan ya ji, da ya ji ya maza ya je gaba ya fesa. To wannan shine qattat. Kowanne daga cikin su dai magulmaci ne, ko manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Kuna sanar da hadisin Abdullahi dan Abbas wanda manzon Allah ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu, ana yi wa waɗanda suke cikin su azaba. Manzon Allah ce ba dan wani babban laifi ba a ganin su, su a ganin su ba babban laifi bane ba, wani laifi ne ƙarami. Ɗaya daga cikin su abin da yasa ake masa azaban, kana la yastatiru min al-bawl ko la yastatiru min bawlihi, baya tsayawa ya kammala fitsari lokacin da ya fitsari, zai tashi yana ɗiga a jikinsa, ba cuta bace, sakaci ne da gaggawa nashi, wannan zai jawo wa mutum azaban kabari. Na biyu daga cikin su yamshi bainan nasu bin namima, yana yawo da gulma tsakankanin mutane. To kaga wannan abu ne da ke jawo wa mutum wato ainihin azabar kabari. Abu na uku daga cikin illolin harshe ya yan uwa, yawan zance, yawan surutu. In dai mutum zancensa yayi yawa, to da wuya gaskiyarsa kuma ta yi yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yace la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, imanin dan adam baya miƙuwa har sai zuciyarsa ta zama miƙaƙƙa. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, zuciyar mutum ba ta zama miƙaƙƙa kan imani din har sai harshen sa ya zanzo miƙaƙƙe wajen gaskiya. Amma dukkan mutumin da harshen sa ya zanto akwai kwana-kwana, to wannan kwana-kwanan zai nasu zuwa ga zuciyarsa. To da zaran ya nasu zuwa ga zuciya, to kenan babu imani cikakke, ya zama gurgun imani, ya zanto imanin da yake dange shi ta ci ba ta ci ba, ya kai ko ba zai kai labari ba. Sai manzon Allah ce wala yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, ba zai shiga aljanna ba duk wanda makwabcinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Duk wanda makwabcinka yake jinka a cikin zuciya, ka iya cutarsa, ka iya cin amanarsa, a iya hada baki da kai a ci mutuncinsa. Makwabcinka a unguwa ga gida ga gida, makwabcinka a wurin aiki, makwabcinka a makaranta, duk wanda makwabcinsa bai aminta da shi ba, to ba zai shiga aljanna ba. Haka manzo Allah ya faɗa alaihi salatu wassalam, saboda girman haƙƙin makwabci. Wani hadisi sahihi ne, Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad. Yana daga cikin illolin harshe ya ƴan uwa musulmi, duk abin da mutum zai bada labari, wannan illa ce ta harshe. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi yace kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami. Ya ishi mutum sharri duk abin da ya ji a ce sai ya bada labari. Da ka ji abu bakin ka na karkarwa sai ka faɗa. Ko mota ka shiga ta haya daga Ɗorayi zuwa Gadon Kaya, daga Gadon Kai zuwa Bata, zuwa gidan Coca Cola, da ka ji wani labari Allah Allah kake a sauka dan ka bada labari, dan ka fesa bakin ka na karkarwa. To ya ishi mutum girman laifi idan ya zanto wannan shine ɗabi'arsa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi da ya ba wa Muslim wato ainihin ya rawaito. Yana daga cikin illolin harshe yayin uwa, alfasha. Alfasha na nufin zagi, na nufin zancen batsa, alfasha na nufin ƙetare iyakar mutane wajen zance.
Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa ya ce laysa al-mu'minu bi-ta'an wala la'an wala al-fahish al-bazi. Mummuni ba mai yawan sukan mutane ba ne, ba ya da yawan sukan mutane. In kaga ya faɗi kalma ta suka, kamawa ta yi. To amma ya zanto wannan shine ɗabi'arsa kullum, wannan ba ɗabi'ar malami ba ne, ba ɗabi'ar mummuni ba ne. Sannan wala la'an, mummuni ba mai yawan tsinuwa da Allah tsine ba ne ba, bai mayar da wannan a matsayin siffarsa ba. Wala fahishul bazi, mummuni ba mai alfasha ba ne, baya magana ta alfasha, baya magana ta janabar baka da yawan hauragiya da zage-zage. Sannan ya tabbata cikin hadisi, lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fahishan wala mutafahishan wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Yana daga cikin mafiya kyawun halayenku, wato wanda suka fi alkhairin ku, mafiya kyawun halayenku. Yana daga cikin illolin harshe, ya ƴan uwa musulmi, yawan jayayya da yawan musu, musu akan harkokin siyasa, musu akan harkokin addini, musu akan zancen bal, musu akan surutai na duniya, kullum musu, kullum jidali, kuma yadda majalisunku da wurin hiranku kullum musu. To wannan daga cikin illolin harshe. Manzo Allah ya faɗa ce ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan. Na ba da tabbas, na ba da garanti da wani gida a gefen aljanna ga mutumin da ya bar musu, ko da yana da gaskiya a cikin musu din, ba lalle ba ne sai kai musu, ko kana da gaskiya. Musu ba a son ya zama shine al-asl, a'a, kamawa yake, shay'un tare fatujadil billati hiya ahsan, sai ka yi jayayya cikin abin da ke hanya mai kyau, amma zan to shine ɗabi'ar ka ta kullum, wannan ba ɗabi'ar mummuni bace ba. Sannan manzon Allah ya ce wa bi baitin fi wasfil janna, na ba da alƙawali, na ba da tabbas ga gida da ke tsakiyar aljanna liman taraka al-kadhiba, ga dukkan wanda ya bar ƙarya, wa in kana mazihan, ko da ƙarya ce irin ta wasa ɗin nan da wasa. Wa bi baitin fi a'la aljanna, na ba da tabbaci ga wani gida da ke kololuwar aljanna daga can sama, kaga wannan duk ya fi su, liman hasuna khuluquhu, ga dukkan wanda ɗabi'unsa suka yi kyau. Aka duba, ba makareci ba ne, ba mai saba alkawali ba ne, ba mai yaudari ba ne, ba mai cin mutunci ba ne, ba mai ashariya ba ne, ba mai zage-zage ba ne, dukkan ɗabi'u na gari ya tara su. Wannan gidansa yana tsakiyar wato kololuwar aljanna. Wanda ko ya bar ƙarya tsakiyar aljanna, wanda ya bar musu gabar aljanna, dukkaninsu da yan aljanna, sai dai darajat mutafawita, darajojin daban-daban, wani ya fi wani. Da haka ashe musu baya da amfani. Yana daga cikin illolin harshe, ya yan uwa, ƙarya. Manzo Allah ce ko da zunci gaskiya, gaskiya tana shirye da mutane zuwa ga albir, albir kuma yana shirye da mutane zuwa ga aljanna. Dan adam ba zai gushe ba yana zance na gaskiya, yana kintatar gaskiya, har sai an rubuta shi a makekiyar rajista ta as-siddiqun, ya zanto cewa siddiq ne shi a wurin Allah. Ku kiyayi ƙarya, dan adam ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kintatar ƙarya, har sai an rubuta shi a wata katuwar rajista ta cewa wato ainihin shi kazzab ne a wajen Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya ce idan kuna son Allah da manzansa su so ku, ku bayar da amana daidai idan an ba ku, ku yi gaskiya idan za ku yi zance, ku kyautata makwabtakar duk wanda ya zama makwabcin ku. Wannan hadisi ne sahihi. Ƙarya takan zama mummuna idan ta ƙetare ga magarin mutane ta koma wajen shugabanni, ya zanto shugaba zai iya yin ƙarya, to wannan ƙaryarsa ta fi ta sauran ɗaiɗaikun mutane muni cikin addinin musulunci. Manzo Allah ya ce mutum uku Ubangiji ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama, ba zai tsarkake su ba, ba zai dube su ba duba na rahama, suna da azaba mai tsanani. Na farkon su shaykhun zanin, dattijo mazinaci. Ga mutum da shekaru ya kai 60 har ma ya kai 70, amma mazinaci ne. To abin da yasa zinarsa tafi matashi, shi matashi dama akwai gafi na samartaka da jin ƙarfi a jika, amma mutumin da ya kai 70 80 ai ya riga ya yi rauni, menene kuma sai ya yi zina? To shi yasa zinarsa tafi muni, tafi illa cikin addinin musulunci, ba wai don sauran ba su da illa ba. Na biyu, malikun kazzab, shugaba makareci, sarki makareci, shugaba makareci. Wannan shi ma kowa yayi ƙarya yana da zunubi, amma an fi tsammanin talaka yayi ƙarya ko ɗaya daga cikin gama garin mutane yayi ƙarya, amma ba mutumin da yake shugaba ba wanda baya jin tsoron kowa, dan me zai ƙarya? To yayin da shugaba yayi ƙarya, to ƙaryarsa ta fi ta sauran gama garin mutane muni cikin addinin musulunci. Na uku, ailun mustakbir, talaka mai girman kai. Idan mutum na da wadata, kila ka iya cewa wadata ta sa shi girman kai. In yana da ilimi, ka iya cewa kila ilimi ne.
In yana da sarauta kai ya cewa sarauta ce, to amma shi wannan baya da kokobo, kuma jahili ne, baya da ilimi, to me ne girman kai? Me zai kafafa da shi? Shi yasa girman kansa ya fi na sauran mutane illa cikin addinin musulunci. Duk talakan da ya fa ya zanto mai girman kai. Wannan hadisi ne Imam Muslim ya rawaito shi. Ya ɗan uwa, dalilai da dama suna sa mutane ƙarya. Daga cikin irin waɗannan dalilai akwai son shugabanci a majalisa. Da zaran an zo majalisinka, an zo ɗaki hira, so kake kai za a fi saurara. To kaga kuma dole ka kawo labarai, su kuma labarai suna iya karewa na gaskiyar waɗanda ka haddace kana iya mantawa. To dole sai ka kirkiro, ka ba da labarin mafarkin ƙarya, ka yi tafiya wata rana a gari kaza an yi abu kaza na ƙarya, kai ta kirkiro ƙarya baiti baiti, fasali fasali, chapter chapter ta ƙarya, dan dai ka ci gaba da riƙe shugabancin majalisa. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilai. Na biyu, wanda ke son ya ta ba da labari ana dariya. To kaga wannan shi ma cinyewa ne a wurin gidadawan mutane da waɗanda ba su fahimci addini ba. Ya zanto kullum ka ba da labari ai ta dariya, to wannan shi ma mutum zai ƙarya. Hadisi ya tabbata daga Muawiya ibn Haida, manzo Allah ce: wailul lil ladhi yuhaddithu an-nasa fayakzib li yudhika bihi al-qawm. Azaba ta tabbata ga wanda yake kirkiro zance dan mutane su yi dariya. Wailul lahu, wailul lahu. Manzo Allah ce azaba ta tabbata akan sa har sau uku, farkon hadisin da kuma ƙarshen hadisin sau biyu, a farko sau ɗaya, a ƙarshe sau biyu. Wannan hadisi ne sahihi. Akwai wanda yake kirkiro ƙarya dan ya hada husuma tsakanin abokanai, tsakanin ƴan uwa, tsakanin dangi, wanda dukkan sa wannan wato ainihin fasadi ne, barna ce a ban kasa. Da haka ya kamata a kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna munin ƙarya ko da da wasa ne. Da wasa mutum yayi ƙarya bai halatta ba. Har ya ce: man qala li sabiyin ta'al ha thumma lam yutihi fa hiya kizba. Wanda ya ce da yaro zo ka karɓa, da nufin ya dan yaudaro yaron ya zo gare shi, sai ya zo kuma babu abin da zai baiwa yaron, to wannan sunan ta ƙarya daga cikin ƙarairayi. To ina ga abin da yafi wannan girma? Da haka ya kamata mu kiyaye harsunan mu. Manzon Allah ce: ku bani tabbas dangane da abu guda shida, ni kuma zan ba ku tabbas dangane da aljanna. In dai kun bani tabbacin abu shida, ni zan ba ku tabbas na aljanna. Abu na farko, lokacin da za ku yi zance ku yi gaskiya, usduqu idza haddathtum. Abu na biyu, lokacin da kuka yi alƙawari ku cika, awfu idza wa'adtum. Abu na uku, lokacin da aka ba ku amana ku riƙe, wa addu idza atmintum. Abu na huɗu, wa fazu furujakum, ku tsare farjinku. Abu na biyar, ghuddu absarakum, ku rinse idanunku daga kallon haram. Abu na shida, wa kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku, kar ku daki wani, kar ku ɗauki dukiyar wani, kar ku yi amfani da hannu wajen cutar da wani ko taimakawa mai cutar da wani. Ya ƴan uwa musulmi, ƙarya tana ɗaya daga cikin mafi munin abin da ɗan adam ke yi a baka. Da haka ya kamata mu kiyaye waɗannan illoli da suka zo cikin wannan hadisi. Duk da haka a wani wuri manzon Allah ya ba da izinin waɗansu al'amurra wanda a zahiri ƙarya ne, amma manzon Allah ce ba a ƙirga su a matsayin ƙarya. Abu na farko, wanda zai ƙarya dan ya sulhunta tsakanin mutum guda biyu. Ka je wurin wani ka ce wani ya aiko ka, ina ya ce yana jin takaicin yadda ba kwa magana kwana da kwanaki, ba ziyartar juna, bayan ko da tare ake. Ka sake dawowa wajen wani ka ce wani ne ya aiko ka. Idan kai haka dan ka sasanta tsakanin mutane, wannan ba a ƙirga shi a matsayin ƙarya. Na biyu, mutumin da zai ƙarya a fagen jihadi, a yaki, kafirai sun kama ka, ana san a ji sirrin ƴan uwanka musulmi ta tare da kai, aka ce ku nawa ne? Ka ce ai yawan sojojinmu kaɗai samari tsantsa wanda suke yan shekara 20 zuwa 25, 30, wanda ba su wuce wannan ba, za mu kai 15,000. Amma idan har yan shekara 40 ne zuwa abin da ya sama da 40, to wannan ne ba zan iya sanin yawan adadin ba, bayan kuwa kila ku 700 ne. Amma ka faɗa haka dan ka jefa tsoro a cikin zuciyar abokanan adawa. Wannan ɗaya ne daga cikin nasara a yaƙi, ka jefawa abokin adawar ka tsoro. In yi firgita ya baka rabin nasara, kai zaka nemo rabin yanzu, shi ya baka kyautar rabi. Da haka idan mutum ya yi ƙarya a fagen yaƙi ba a ƙirga shi a matsayin ƙarya. Abu na uku, mutumin da ya yi ƙarya ga matarsa ko ita ta yi ƙarya ga mijinta. To waɗannan ababe guda uku malamai sun yi saɓani. Waɗansu suka ce eh, sunanta ƙarya amma an halatta ta. Waɗansu suka ce a'a, har yanzu bai kamata mu ce mata ƙarya ƙarara ba, a'a, tauriya ce. Abinda ake nufi da tauriya, sayan magana, ko abinda ake nufi jirwaye da kamar wanka. Wato kai yadda za ka yi ba kai ka ba da magana wanda za ta ɗauki ma'ana biyu ko uku, shi wanda ka faɗawa yana nufin ɗayar, kai kuma kana nufin ɗayar, don dai a zauna lafiya, ko don ka ci nasara a wajen yaƙi, ko don ka sulhunta tsakanin mutane guda biyu, ko don ka jawo hankalin matarka da ta yi fushi, ko ke don ki jawo hankalin mijinki da ya fushi. Amma dai kar mutum ya fito da abin da yake ƙarara wanda lalle baya ɗaukar wata ma'ana sai ƙarya. A'a, ya abin da ake kira at-tauriya ko kuma al-ma'aris, jirwaye da kamar wanka, Sayan magana. Haka waɗansu malamai suka ce. Da haka Imamun Nawawi ke cewa idan mutum yawa matarsa ƙarya ta hanyar bayyana soyayya, yana son ta, amma sai ya bayyana matsayin soyayyar da bai kai hakan ba a cikin zuciyarsa, wannan babu laifi, tunda akwai asalin so din, yanzu ƙari ne kai. Kila su cikin 60 cikin 100 ne, amma kace ya kai 80, kai 100 bisa 100 ne ma, ko 15 cikin 100 in akwai wannan lissafi, kace haka da nufin dai ka jawo hankalinka tunda akwai asalin soyayyar, to wannan babu laifi. Ko ita ta faɗa maka haka, to wannan babu laifi. Ko kuma alƙawalin wani abu wanda yake babu tabbas a cikinsa, ka ce ai wata mai zuwa muna sa ran samun wani abu, idan dai an samu wani alkhairi insha Allah zaki dara, zaki ji daɗi. To wannan magana ce a jumlace, a jumlace da yawa, amma za ta iya jawo hankalinta zuwa gare ka. Imamu Nawawi ya ce duk wannan babu laifi ire-iren waɗannan. Amma mutum ya yi ƙarya kan wani abu wanda ba wannan ba, ya ce yana da wani abu bayan baya da shi, irin yadda masu zuwa neman aure suke cewa yana da kaza bayan baya da shi, ko ita a je neman auren ta yi ƙaryar da babu ita, ga gidansu sai ta shiga gidan makwabta, katin gida da katuwar katanga da janareta, idan an yi sallama dan a fito wai a ce daga nan gidan take, ko bayan a ɗaya wancan gidan take dan ƙaramin nan wanda babu fitila. To kaga su ƴan matan suna yin haka, su kuma samari su ma suna aran mota, su yi aran agogo, su yi aran takalmi, duk su je su yi ƙarya. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne kaulan wahidan. Kada wani ya fake da wannan hadisi wajen halatta wannan. Ya ƴan uwa musulmi, waɗancan illoli na harshe ya zama wajibi mu nisance su, mu musanya su da waɗanda suke alkhairi ne. Abin da yake alkhairi karatun alqur'ani. Manzo Allah ce mafificin ku wanda ya karanta alqur'ani ya karantar. Manzo Allah ya ce gwani wajen karatun alqur'ani ma as-safaratul kiramil barara, za a tafi shi tare da as-safaratul kiramil barara, manyan mala'iku masu gadan wahayi, masu tsare taskar wahayi, su za a tashe shi da su a ranar tashin kiyama. Amma wanda yake karanta alqur'ani yana tuntube wa yatata'ata fihi, yana tuntube cikin karatun alqur'ani, yana in ina bai iya sosai ba, qur'anin na masa wahala, to wannan lada biyu gare shi, ga ladan karatun alqur'ani, ga ladan koyo. To ka kowa na da falala. To sai mu musanya waɗancan al'amura marasa kyau, mu kawo ababe masu kyau, su ne karatun alqur'ani. Sannan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, mu shiga cikin Allah zai ne zikruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sannan yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ce ku yawaita salati a kaina, domin Allah madaukakin sarki ya wakilta mala'ika na musamman akan kabarina, yayin da duk wani yayi mun salati sai wannan mala'ikan ya ce da ni wani dan gidan wani yayi maka salati. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Al-Albani ya inganta shi cikin silsilatul sahiha. Mu yawaita umarni da kyakkyawan aiki, hali daga mummuna, dan mu shiga cikin khairu umma, khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Daddadan zance, tunda daddadan zance sadaka ne, sulhunta tsakanin mutane ba bata su ba, zance na gaskiya ba zance na ƙarya ba, adalci ba zalunci ba. Wannan shine abin da ya zama wajibi da za mu raya majalisanmu da zaurukanmu da ɗakunanmu da falonmu da duk inda muke haɗuwa mu tattauna da juna. A samu wani jarumi mai ƙarfin hali wanda idan ya ji an manta sai ya ƙoƙarin sanatar da mutane cewa ya jama'a karfa mun dan ratsa hanya fa, ya kamata a dawo daidai. In ma bai faɗi wannan ɗin ba dan mutanen sun masa kwarjini da dabara da wayo, sai ya kawo wani zancen mai amfani dan a rushe wancan mara amfani da aka shiga cikin sa. Wannan shine wajibinmu a gidajenmu, a majalisanmu. Ubangiji ta Allah ka ba mu ikon tsira daga waɗannan manyan laifuka. Ubangiji ka ba mu ikon tsarkake harsunan mu daga dukkan abin da baka so, manzon ka sallallahu alaihi wasallam baya so. Ubangiji ka ba mu ikon raya harsunan mu da karatun alqur'ani da zikirinka da yawan salati ga manzanka da kadanka da yawan umarni da kyakkyawan aiki da hali daga mummuna. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. اللهم أسكن الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسكن الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم ورحمة الله.